Assalamu alaikum warahmatullahi. Wato gangancin ganga a rayuwa shine baka da ko sisi, baka da naira. A je a haɗa ma kuɗi abokanai saboda baku da imani, ku haɗa wa mutum kuɗi, ku haɗa mai event na biki na miliyan 5. Bai da ko sisi fa, ya kama gidan haya, da ƙyar ya kama gidan hayan miliyan 1, 500,000 ma. Maimakon ku ƙara mai rayuwan shi, neman jari, kun je kun yi event ɗin da ku da shi za ku je ku ci shinkafan awa 2, duk don ku yi hoto, ku yi posting ma social media. Duk don a zo a muku tafi, ba wani abu. Har yanzu kuma ban taɓa ganin wani da ya sami award da sunan cewa ga event best event of the year ba. Ko ɗan shugaban ƙasa. Amma kawai mutane ku dinga kashe kanku duk don ku burge duniya. Abin awa 2 baka da naira. Miliyan 5 ɗin nan ku bashi mana don Allah. An a miliyan 5 ɗin nan ya je da miliyan 3 ya je suka yi umara da matan shi fa, ko ya tafi honeymoon ko wani abu daga nan, ko kuma ya ƙara mata jari, ko kuma in ya bata da mota ya sai mata mota, wanne zai fi mashi amfani? Mutane ku dinga tunanin abin da zai amfane ku. An je an ɗauko mai hoto mai dubu ɗari miliyan kaza, deco kaza, duk kun san abin da ake haɗa. Average event dai yanzu normal dai ƙasa ƙasa nan matasa sai ka kashe sama da miliyan 5 ɗin nan. Babu gaira babu dalili. Baka da naira kuma ka je ka zauna gidan haya. Miliyan 5 ɗin nan ku haɗa mai ya je ya sayi fili mana. Ko kuwa unguwan da yake so ba ne gaba daga baya ya saida. Mu dinga tunani, mu dinga taimakon rayuwar mu. Babu wanda za ka burge. Babu wanda za ka burge. Ko walima ne ba wanda zai isa ne amfanin su. Ko walima bai wa ya saka. Je ana wani event ba abin kuma arziki ake ba. A je ana yanka cake ana koyi da Yahudawa. Shi kenan fa. Ya yanka cake ɗin 100,000 kaza, ya je guri kaza, an kawo mai hoto kaza ya mai turare, duka branding da ƙaryan banza da wofi ana hura muku hayaƙi. Masu sana'an kar fa kuce ina ƙoƙarin taɓa ku in kashe muku kasuwa. Kawai dai gaskiya nake faɗa ne. Irin tunanina ne kawai. Allah ya datar da mu.